شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Sirrin Ramadan. Shirin Sirrin Ramadan shiri ne da ke kawo muku tattaunawa da mashahuran malaman addinin Musulunci, karatun Alkur'ani mai girma da hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok da kuma YouTube. Ni Abu Dalib Muhammad da nake gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai tafi kai tsaye ɓangaren karatun Alkur'ani mai girma, inda ɗaliba Shamsiya Abubakar za ta karanto mana kaɗan daga cikin abin da ya sawaka a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Ɗaliba, gare ki.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
So madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai tafi ne kai tsaye zuwa maudu'inmu na yau, inda Malam Salihu Umar Musa zai yi mana bayani akan yawaita ibada a cikin watan Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Za mu yi amfani da wannan dama domin faɗakar da al'umma game da dagewa da ibada a goman ƙarshe na wannan wata mai albarka da muke fuskanta, wato watan Ramadan. Muna fatan Allah ya sa muna masu da lafiya za mu halarci wannan wata mai albarka. A goman ƙarshe, kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lazumce ta kuma ya yi faɗakarwa a kai, kamar yadda ya faɗa mana a cikin hadisi na irin sa Abi Hurairah da na Aisha: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi awakhir Ramadana ishtadda mi'zaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ƙarshen Ramadan ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zage damtsan sani, har ta kama yakan nisanci gida, wani lokaci ma shiga itikafi don ya samu zarafi da dama na yin wato ainihin gabatar da ibada. Wani lokaci kuma ya umarci har da iyalansa da su tashi domin gabatar da ibadu a cikin wato ainihin wannan goman ƙarshe. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar game da goman ƙarshe, kuma ya kwadaitar game da maganan daren Lailatul Qadari, wanda har yake cewa ku laluba daren Lailatul Qadari a irin ranaku masu mara, wato na ƙarshen watan Ramadana, kamar irin daren 21 da 3 da 5 da 7. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar domin a dace da shi, wanda malamai da dama sun yi rubuce-rubuce game da abin da ya shafi ibada a watan Ramadana, da kuma har ya kai ga sun zaburar da sun kwadaitar game da abin da ya shafi goma ƙarshe, wato na ainihin watan Ramadana. A nan malamanmu na gida ma akwai wanda suka yi, idan ba zan manta akwai Malam Habib na nan Badarawa, ya rubuta At-Tawdih ina fi a kamun siyamu Ramadan ne.
Sai malamin Sheikh Nuruddin Al'asari a nan baya baya rubuta littafin Tambihun Nirat fi Ahkam Sa'imina, Tambihun Nirat Lissa'imina wa Sa'imat, duk dai game da menene zaburar da masu azumi da tambihohi game da sakaci da masu ya'ani game da sakaci da masu ibada suke a wannan wata mai albarka, wanda ya kamata a ce, wanda a cikin littafin ya kawo game da tambihin shi Malam Nuruddin ya kawo a ƙarshen, ko in ce game da tambihi game da ƙarshen Ramadan, ya ce galibi za ga mutane a farko farkon Ramadan sun dage wajen gabatar da ibada, maimakon da ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar, kuma a lokacin ne mutane suka fi wasa da shi, wanda ya kamata shi ne za su fi dagewa, wanda shi ne akwai Lailatul Qadar a cikin shi. Lailatul Qadar nan da nasi na Alqur'ani Allah ya faɗa ya ce Lailatul Qadar khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadari ya fi darare guda 1000 har idan Allah ya sa mutum ya dace da shi. To shi ne har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da irin ranakun da zaka dace wato da ainihin wannan daren Lailatul Qadar din. To amma wani lokaci sai ga mutane wani yana bacci ma kila har a Lailatul Qadar ma a gama bai ma sani ba, kuma bai da yaƙinin cewa shekara ta gaba idan ta zo za a yi da shi ko ba za a yi da shi ba. To malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce kuma sun zaburar ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da suke zaburarwa akan haka, sabai mun sani suna yi da wani da wani ne. Har nakan yi tambihi wani lokaci ga mata wata aya a cikin Alkur'ani mai girma, na ce kai ka ce Allah subhanahu wataala saboda wata Ramadana ya saukar da ita, wanda Allah subhanahu wataala ke cewa innal ladzina yatluna kitaballahi. Ka dai game da magana karatun Alkur'ani a cikin Ramadan ba sai an faɗa, yana ɗaya daga cikin abin da aka fi so a wata Ramadana karatun Alkur'ani. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata, ka ji tsayuwa, tsayar da sallah, tsayar da sallah ake magana, a tsayar da sallah a watan Ramadana, musamman goman ƙarshen nan. Bacin tarawih yanzu an samu ƙarin tahajjudi, ko ba haka ba, wanda za ga malama suna ta ƙoƙari da sauransu. Zan ɗan yi bayani a taƙaice game da kurakuran limamai, amma kafin in zo nan gurin, ayan nan ta ƙara zaburarwa, tana nuni akan mene tsayuwar Ramadana, wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsayu a Ramadana yana mai imani kuma yana mai neman lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To ka gani wannan yana ƙara mana nuni menene game da mu ƙara dagewa game da mene, game da ƙarshen ya'ani abin da ya shafi watan Ramadana. Insha Allah zan dakata daga nan gurin. Sunan ɗalibin dan ba zan ce malamin ba, Salu Umar Musa Abu Ahmad. Abu Ahmad. Mun shakata za mu dakata daga nan gurin. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To madalla, barkanmu da dawowa masu kallonmu da saurare. Yanzu kuma za mu karɓa wannan saƙo, a dakace mu.
Shin kuna neman kaya masu kyau na kece raini, masu armashi da ban sha'awa na musamman kuma na fita kunya a wajen taruka daban-daban da bukukuwa?
To ku garzayo shagon Columbo Clothing Beyond Fabric domin samun kala-kala masu inganci da nagarta.
A nan ne za ku iya samun yadika kala-kala masu inganci na musamman da za su sa ku fita daban a kowane irin bukukuwa ko taruka, kuma a cikin farashi mai rahusa.
Baya ga yaduka, muna sai da huluna na alfarma kala-kala kamar kube da dai sauransu.
Za a iya samun mu a namba 1 Champion Corner da ke Napos Curtis, Kurmin Mashi, cikin garin Kaduna.
Ko kuma a tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08136545553 ko kuma 08165979397.
A Colombo Clothing Beyond the Fabric ne kadai za ku iya samun yadika na ban sha'awa, a don haka kada ku bari wannan dama ta wuce ku.
Domin kuwa masu iya magana suka ce siyan nagari mai da kuɗi gida, sai kun zo.
Yanzu kuma za mu saurari karatu daga ɗaliban Madrasatu Ulil Albab Mando Kaduna. Bari mu bi wa'innan ɗalibai domin mu ji me suke ɗauke da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya akhi. Ismi Ammar Isa Mukhtar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ya akhi. Ismi Musa Salisu.
Uridu an as'alka su'alan.
Tafaddal ya akhi.
Aina Allah?
Allahu fi sama mustawin alal arsh.
Wa ma daliluka ala anna Allah mustawin alal arsh?
الدليل القرآن الكريم والأحاديث الصحيحات والعقل السليم والفطرة السليمة. الدليل في القرآن الكريم قال الله تعالى: الرحمن على العرش استوى، أي علا وارتفع، كما جاء في البخاري عن التابعين. خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عرفة في حجة الوداع قائلا: ألا هل بلغت؟ قالوا نعم. يرفع أصبعه إلى السماء وينكبها إليهم يمينها إلى الناس.
Jazakallahu khairan ya akhi.
وخير الجزاء.
So madalla, barkanmu da dawowa. Ɗaliban makarantar Ulil Albab kenan, inda suka yi mana karatuttuka akan tauhidi. To masu kallonmu da saurare, duka-duka a nan shirin namu na Sirrin Ramadan ya zo ƙarshe. A madadin kafar YCMC News, ni Abu Ɗalib Muhammad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu kasance a shiri na gaba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر،